Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi na Malamin Sokoto TV, gidan mu Arewa da kuma Shamsu Shagon Niga TV, sai Jaruman Dambe TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Kada ku manta, shiri ne mai zakulo muhimman batutuwa ya gayyato muhimman mutane domin su yi sharhi, su yi fashin baki akan wato maudu'in da muke tattaunawa. Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jama'a mu na Najeriya, Kamaru da Chadi da Libya da Niger da kuma wato Burkina Faso da Ghana da Sudan da kuma wato Cote d'Ivoire, duka muna yi muku fatan alkhairi. Haka mutanenmu na Saudiya, Libya, Algeria, Morocco, idan muka je Belgium, America, Ingila, Saudi Arabia, dukanku muna muku wato barka da shan ruwa. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu waɗanda suke yi muna gyare-gyare da masu ba mu shawara da waɗanda suke yin wato tambayoyi. Godiya ta musamman kuma ga masu tallafawa don ganin wannan shirin namu na barka da shan ruwa ya samu gindin zama. Musamman Alhaji Nafi Ushansu.
Dogon dila na garin Gusau.
Dogon Dila na garin Gusau, wato Zamfara State. Akwai Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada da Baba Ahmadun Gari Mai Mota na Kaduna. A Kano akwai Abdulrahama, akwai Shamsu, akwai Ali Koki, haka zalika akwai KB Kano. A Sokoto akwai Alhaji Babangida Bakaso Asaba a Bari, akwai Usman Shagari. Haka zalika akwai wato a bancin Usman Shagari muna da Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai, kuma akwai Babangida Bakaso a Saba a Bari. Haka zalika gun dangara akwai Coach Sanusi Tudu, akwai Buba Kiski, shahararren dan damben na wanda Bello Jaka ya baya ja ya yabe shi a hirge zaman marmaro damben safe. Duka muna musu wato barka da shan ruwa kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri, Shamsuddini.
Na'am.
A ƙasar Nijar sai na gaida Alhaji Abdulmumin Soja na Difa da Alhaji Nasale Maradi da Alhaji Ali Tahir na Damagaran da Alhaji Salisu na Maradi, dukansu Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. Shamsu, jiya mun dakata daga inda muka tsaya akan comparison ɗin da mun kai, ko kuma irin muna tattauna akan gwarzon shekara, musamman rawar da kowane ɗan dambe ya taka a shekarar da ta gabata, ko in ce kaka wadda ta gabata. Amma akwai wata shawara da aka kawo wadda ta kama hankali na sosai, Malam Shamsu, wadda zan gaya maka ita yanzu, kuma duk da ka ji ta, kuma wannan shawara ce mai kyau. Wani mai kallon mu kuma mai gidanmu daga ƙasar America ya ce domin yi mashi wannan shiri adalci da kuma maudu'i adalci, ya kamata a shekara mai zuwa, tun farkon shekara, mu dibi manya-manyan 'yan damben nan da kuma waɗanda muka ga suna tasowa, kowane ya yi kisa, in mun ka samu labari mu rubuta.
Na'am. Na'am.
Yadda za mu ji sauƙi, ba sai an tsaya an haddasa wata muhawara tsakanin 'yan kallo ba.
Na'am.
Kamar Autan Mamman ɗin nan, in ya yi dambe ya kisa, tunda akwai YouTube ana ɗorawa, ya yi kisa ya buge wani a rubuta, ya yi kisa ya buge wani a rubuta. Sai mu tattara iya kashin da ya yi na wannan shekara, kuma dukan Kafafe na yaɗa labarai tun daga BBC, CNN, irin su Super Sport da sauransu, irin wannan ƙididdiga suke yi. Kuma ni na yi na'am, na yi maraba, kuma insha Allahu shekara mai zuwa in Allah ya samu na da tsawon reshen su za mu yi wannan ƙoƙari.
Allah ya samu na rayu.
To su dai wanda mun ka fara jiya da su, kusan in ce mun yi ƙoƙari ma. Don ko rubuta ban ka yi, insha Allahu abinda za an ka rage kaɗan ne kila, musamman ɓangaren Autan Mamman.
Babu abin da aka rage da shi dogon Dogo ba mu rage ko ɗaya ba.
Ga dogon Dogo kam shi duk wanda ya buge ko da adadin kashe-kashen da ya yi, insha Allahu babu wanda mun ka rage, mun kawo su.
Babu wanda ba mu rage. Sosai.
Saboda su kansu masu kallo sun jaddada mana cewa cikin kashe-kashen da ya yi ba mu raga komi ba. Sai dai na ɓangaren Autan Mamman ne suke korafi su kawo cewa ya buge wani, ya buge wani, ya buge wani.
Wasu kuma gaskiya mun faɗi je ɗin.
Kuma sun ma haɗa wasu.
Kamar Adamu Bahagon Dage, wannan mun faɗi iyaka dai me huɗu ne ba uku ba.
Hudu ne ko?
Eh, ba uku ba.
Hudu yawa Adamu Bahagon Dage.
Eh, sosai.
So kaji inda dai an ka samu ya kuskure. Shamsu.
Shi kadai ne wallahi.
Akwai wani babban lamari da zai kamata to sai mu tattauna. Idan aka ce babban lamari shine an kai ɗauko magana sarkin damben Najeriya gaba ɗaya.
Ali Kanan Bello.
Ali Kanan Bello, Ali na Bello, Ali na Musa, Sungumi ba a neman kasiran shuka, kuma sarkin damben Najeriya baki ɗai.
Na'am.
Za mu duba me yayi. Akwai wanda ya ce to cikin criterion nan da Al'amin ya sa ka faɗa ma Shamsu Shagon Niga ya biya amfani da ita wajen yin hukunci akan damben Ali Kanan Bello, tunda ya san za a yi magana akan me yake da suna Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda. Shamsu, Alasan, Ali, wa za ka kawo na uku cikin gwarzo, tun da ka riga ka faɗi naka kuma su ma 'yan kallo sun faɗi nasu ra'ayi? Wa za ka kawo na uku?
To dalilin da kawai fa jiya.
Ko cikin su ma babu wani na uku gare ka?
Jiya. A'a, jiya fa dalilin da yasa kawai ma ba mu aza Ali Kanan Bello na ɗaya ba. Abu ne dukkan wani kofi da zaka ci na festival na komai. Sarautar da Ali Kanan Bello ya ci ita tana sama da kowane mukami da zaka ci a dambe.
Wannan gaskiya ne.
Amma dalili shine Ali Kanan Bello yawan faduwar da ya yi tana daga cikin abin da yasa ba za mu kawo shi ba, da kuma yawan dambe.
An hishe yawan dambe.
Sosai.
Wannan haka yake.
Yawwa. Kuma akwai wani mutumin da ya je ya dan so ya ƙara da ni, to bari in ƙarar da shi, shi ya sani. Cewa wai Dogon Dogo ya mun bayanin cewa Dogon Dogo ya ratsa maza ya kai final ɗin damben sarauta. To ina so ya sani babu mazan da ya ratsa maza, amma dai kai ba yadda ka waɗi ba. Bai buga quarter final ba, bai buga semi final ba, damben shi da ai kullum ma kuma tun kafin nan dai tun tuni ma mun watsa wannan. Da haka daina ce min ya ratsa maza sai da bai kuwa kai final, a'a. Wannan ka jan shi gefe. Ali Kanan Bello dalilin wannan dalilin shine kawai. Idan da a ce Ali Kanan Bello na da dambe sosai. Duk da ka duba duk cikin abin nan da ake fa ba ma yawan dambe da kisan ba, ya kiso shi, amma me an yi mai kisa da yawa, shi ya sanya wallahi Ali Kanan Bello bai haunan ba.
Mu duba kashe-kashen da an kai. Mu duba kashe-kashen da ya yi kafin mu je ga waɗanda an kai mai.
A nan Sokoto kaɗai. To.
Saboda ba a ɗaukar waɗanda an kai mai sai an fara kawo waɗanda ya yi tukuna sannan.
Na'am, sannan a kawo waɗanda To Garkocin Dore kawai shekaran nan huɗu an yi mai.
sai a haɗa su. Ya kashi Garkuwacin Doki sa huɗu ko?
Sosai.
To a faɗa musu to saboda mutane su san.
A nan Sokoto ya mai biyu.
Guda ne.
Ok, su guda. Maraba.
Ya mai guda.
Ya mai guda. Ogere ko?
Ya mai Biyu Ogere.
Ogere biyu.
Hudu kenan.
Su ne wa'annan huɗu din.
Eh.
Na'am. Ya bigi Dogon Dogo final na damben sarauta. Ya bigi Dogon Bahagon Zayanu. Ya bige, ni dai ban san sunan yaran nan ba wallahi, yana shige mana.
Sojan Autan Cindo.
Sojan Autan Cindo. Na'am.
A damben sarauta ko?
Eh.
Ya buge Alin Ali.
Ya bige Alan Ali.
Eh.
Ba wanda ba ma na sarauta din ba, ya buge Garkuwar Goje. Garkuwar Dutse.
Garkuwar Dutse ba kisa guda Kisa uku ya mai wa ga shekara.
Ba kisa ɗaya ba. Kisa uku ya Ali Kanan Bello ya ma Garkuwar Dutse.
Ya buge shi Babura, ya mai biyu Kano.
Sosai. Na san Dogon Bahagon Zayanu a ciki ko?
Eh, ya buge Dogon Bahagon Zayanu.
Ya buge Bahagon Alka Oje.
Ya buge Bahagon Alka Oje.
Ba kisa ɗaya ba.
Ya ga shekara kisa ɗaya ne. Kisa ɗaya ne.
Ok, Shagon Tun Ga kenan ma shi kashi ba wannan shekara ɗaya ba.
A'a, ba kisa ɗaya ba, kisa biyu yawa.
Kisa biyu ya ma Bahagon Alka Oje.
Bahagon Oje, saboda bayan sun yi rigima da nan Dogon Dogo ya je can an ka samu su kuɗi ya buge shi.
To, shi ya sanya To wannan Shagon Eh, Shagon Audun Tunga.
Wannan ma ba wannan haka take. Kisa biyu kan Bahagon Alka Oje. Ya buge Shagon Audun Tunga.
Na'am.
Ya kashe Dogo Mai Takwasara.
Ya bige Dogo Mai Takwasara sosai.
To tsaya, kisa nawa yawa Mai Takwasara Kano? Shi abin da dama Alhaji mai gida yake
To ni kisa wanda nake da tabbaci ni dai Kisa biyu ne na gani.
Da Ogere.
Ogere ya mai ɗaya. Don ɗayan da ya mai Ogere inda dogon dogo wani dogo Mai Takwasara yake da wani bakin wando na nan nashi. A Kano kuma biyu ne, ya mai ɗaya da daddare, ya mai ɗaya kuma kamar da yamma haka. Wanda bayan ya bige shi har da tasowa yana zo kuma yana tura Alƙanan Bello yana nuna mai wanda kamar kila yana complain ɗin cewa ne a ai ba Kisa ne ba, da turi ne da sauransu.
Kamar ba kisa ba ne. To, bancin Dogo Mai Takwasara, sai wa ya buge kuma?
Ya buge Dogon Kyallu na Sokoto.
Ya buge Dogon Kyallu Sokoto, ya buge shi Kano, kuma ya Kisa uku yawa Dogon Kyallu.
buge shi Maraba. Uku ya muru.
Kai wai fa ku zo.
Wallahi Lalura da ka a zo a yi ba a yi ba a yi ba.
Allura wata tono galma. Ka ai tan kaɗai yan banza fa.
Wallahi tallahi.
Duk fa manya ne shi ya kashe shi, babu ranke ranke wanda ya kashe.
A babu ranke ranke, duk wanda ya buge na ƙwarai ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Sosai. A
Ya je festival ya buge Autan na Aisha. amma da point.
Ya buge Autan na Aisha da point,
Shi kuma Dogon Isa Haka ne tabbas.
ya fidda shi a final kenan ko? Argungu yana ji bai buge kowa ba.
Ya garkuwan Bahagon Garkuwa Cindo, ya buge Bahagon Garkuwa har ya Ya ƙara bugu ne.
Can Argungu? Sosai.
Eh.
Yawwa. To
Wannan an yi wannan. Ko ba haka ba?
Ta.
Eh, wannan shi ha magana ta gaskiya. To wannan su ne kashe-kashen da su Ali Kanin Bello waɗanda mu za mu iya tunawa da su a daidai wannan lokaci.
Bello ya yi. Su ne ma.
To, waɗanne in an ka duba tarihi wanda kuma Ali Kanin Bello ya aje wasu kuma guda biyu bancin wannan kashe-kashe, ya ci sarauta.
Ya ci sarautar
Sarautar da a tarihi ba taɓa sarauta mai ƙalubale da Hargitsi ba kamar wannan shekara.
hargitsi irin ta ba. Wanda kamar idan za a ɗauko ma damben ma, musamman dai da aka ce ma an kai a semi final. Kai tsaya, ya bige Alasa, ya bige Autan Mamman.
To, tun da dogo dogo ya kashe a kullum, shi ma ya kashe Alasa, ya kashe Autan Gaskiya ne.
Wallahi ya bige Autan Mamman, dole sai ya Allah.
Ya kashe Alasan, ya kashe Wannan gaskiya ne.
Ya bige Autan Mamman. Wannan kenan.
Babu ma a gaddama, wannan ya kashe Alasan, ya buge Autan Mamman.
To a ya ci sarauta.
Ya ci sarauta.
Saboda wa'annan abin da ke so a fahimta, wa'annan ke so shine matsayinsu daban. Wannan sarauta ce ta dambe wacce babu sarauta, babu wani competition ko wani abu da zaka ɗauko wanda zaka ce ya kai gare shi.
Babu.
Duk wani abu da zaka kawo ƙasa ne da shi.
Kwarai.
Ko me.
Gaskiya ne.
Wanda ina ji wanda ɗaya zai biyo shi baya shi ne damben mota na Sokoto.
Da mai mota na Sokoto.
Sosai, amma lalle lalle dai shuwali shuwali Alƙanan Bello banda faɗuwan nan. Yawan faɗuwan nan da kuma waɗanda suka buge shi, wallahi da babu da za a Alƙanan Bello.
Zan kawo maka wasu nasarori guda biyu, Shamsu. Kahin mu kai ga waɗanda sun ka buge shi, Shamsu.
Ina sauraro.
A tarihin dambe, ba ma wa ga shekara ba. Tarihin dambe shine dan dambe na farko da an ka fara sa ma naira miliyan 1 ya ci.
Ya ci sosai.
A damben naira miliyan 1.
Sosai. Kuma ana wannan shekara ya tarihin shi ya fara cin sarautar dambe so uku.
Shine na ya fara cin sarautar dambe sau uku. Sai me yasa Ali na Kanin Bello bai zama gwarzon shekara ba?
Faɗuwa.
Amma za akwai wata nasara kuma guda.
Faɗuwa.
Shi kaɗai ne an ka buge shi Sakkwato. So biyu.
Yawa sosai aka buge.
An Ya je Maraba ya ɗauko fansa.
Nan So biyu kuma duk a Maraba ya ci, ya ɗauko wannan fansoshin.
A ai guda ta Sakkwato ya fara ɗauka kafin ya buge Garkuwar Cindo Maraba. Ai Sakkwato ya fara buge Garkuwar Cindo, sannan ya tai Maraba ya buge shi.
To.
Eh, sai ko da ya tafi fansa biyu aka yi ne, ga ta Garkuwar Cindo, ga Ya je ya kashe Bahagon Alka Oje.
fansa biyu. ga ta Bahagon Alka Oje. Na fahimta. Ya dawo na ya zo Sokoto ya bige Garkuwar Cindo, ya bi shi can.
Garkuwar Cindo, ya sake komawa.
Shi kuma neman fansa sai ya bige Garkuwar Cindo can.
Shi an mutum na farko a tarihi da ya yi ma Garkuwar Cindo kisa huɗu a cikin shekara.
Cikin shekara ɗaya.
Bancin shi babu shi.
Babu shi, ba a taɓa ba.
Ba taɓa ma wanda ya mai kisa uku cikin shekara.
Ba a taɓa ba, ba a taɓa ba, ba a taɓa wanda mai kisa uku cikin shekara ba, a taɓa ba. Waye ma to wai? Ai babu ma wanda ko biyu din ma misali. A sai dai su Alƙanan Bello ɗin. Ebola bai taɓa mai wannan baɗin ba.
Da shi kisa ya yi ma Ebola ai kisa guda ma yawa
Kisa ɗaya ne yawa Garkuwar Cindo wannan, wanda daman shi dai buƙatar shi dai a ce ya bige Garkuwar Cindo ya bige shi.
Kuma da gare shi ne ya fara tunanin ritaya tun da dama shi ɗaya guri ne ya
To Alƙanan Bello kawai ne ya taɓa wannan. Wannan zai very nice history kuma.
Za mu duba su a suwa sun ka buge Alƙanan Kisa na farko da an kai fara mai wannan shekara shine Dogon Dogo a Sokoto ko?
Yawa, dama ne aka samu matsala gaskiya. Sosai.
Ya buge shi a Sokoto, sai kuma Wuta Wuta Bahagon Aliyaro shi ya mai kisa na
To wannan shine babban matsalar da abin da ya kawo ma Alƙanan Bello matsala.
Kisan Wuta Wuta.
Sosai, saboda lokacin bai daɗe da cin sarauta ba. Banda haka kuma a daraja ta sarki, Wuta Wuta wallahi tallahi karam ba kai jayi Wuta Wuta abin kunya ne a ce ba this time ɗin da ake ya bige Alƙanan Bello bayan da Alƙanan Bello ya ci sarautar dambe.
Gaskiya ne.
Ba na rena wuta wuta ne ko kuma ina cewa, amma a iskan da ke bugawa yanzu, idan da a ce da aka yi Dogon Dogo ne ya zo ya sake bigi Ali, wallahi ba za ka ji an ce wata matsala ce ba.
Saboda shi lokacinsa ne.
To amma duba da yanzu wuta wuta ya yi sanyi, ba ka majin wuta wuta. Sannan kuma inda aka bigi Alƙanan Bello kuma darajar shi ta ragu. Argungu ne ba state ce ba, cikin local government ne.
Cikin local government ne, wannan gaskiya ne. Dogo Mai Takwasara
Ya bige Sokoto. Shi gashi kuma ba ƙaramin abin jawon kanshi matsala ne ba, a cire magana ta komai.
To, bancin shi sai kuma Bahagon Alika Oji.
Ya bige shi nan Sokoto.
Ya buge shi Sakkwato.
Shi wannan ba zai iya jawo ma Alƙanan Bello komai ba gaskiya.
Garkuwar Cindo ya buge shi Biya kenan ko?
Ya bige shi ma ba zai iya jawo ma. Eh, ya bige shi can kuma shi Garkuwar Cindo kisa biyu ma Ali wannan shekarar.
Ko shidda kenan. Sai kuma Sangom.
Eh, yawwa. Na Ka'oje ya bige shi.
Na Sangom na Ka'oje ya buge shi, kisa bakwai an kai mishi wannan shekara.
Akwai Garkuwar Dutse ya bige shi.
Garkuwar Dutse ya buge shi. Babura.
Shi ya fara bige shi, eh. Babura.
To kisa takwas.
Duk da dai A Garkuwar Dutse ya bige shi, ya bige shi ma Garkuwar Dutse can Babura.
A Babura, eh.
Sosai.
To kisa dai takwas an kai
Takwas aka yi ma Alƙanan Bello wannan shekara wanda To a Dogon Dogo uku aka mai.
a wannan shekara. Uku an kai mai.
A Autan Mamman Biyar aka mai.
biyat.
Shi ya ɗara su da nawa kenan? Uku. To wannan shine kawai, wannan shi kaɗai ne dalilin da ya sanya aka aza su saman Ali. Inda ba ko kusa mutum ba zai zo ga Ali ba wallahi. Sannan sarautar damben da Ali ya ci, banda faɗo wannan, wallahi ba fa yadda za a yi ce ba Ali ne ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi kaɗai ne matsalar nan.
Gaskiya.
Banda wannan wallahi babu wata.
Haka ne.
Sosai.
To, Shamsu, inda wannan lamari zai yi mana wuya, duk bai yi ƙididdiga kashe-kashen Alasan ba. Saboda wasansu shi ya fara kashe-kashe ma tun farkon shekara.
Sosai.
Tun kafin mahiyancin ma wasu 'yan dambe su hito da gida.
Sosai.
Su dawo.
Tabbas. Tabbas.
Ya yi kashe-kashen da wasunsu ba za mu iya tunawa ba gaskiya.
Na'am, ba za mu ce mu tuna su kaf ba gaskiya.
Alasan shi ne na huɗu ka kawo shi ko kuma a matsayin na nawa ka kawo shi? Shin Ali a matsayin na nawa ka kai shi? Hudu, na huɗu ne ko na uku ne?
A Ali matsayin na uku na kawo shi.
Na uku ka kawo shi.
Saboda ba ni dai ina so in ta jaddada ma wannan maganar. Sarautar wannan sarautar damben da ke kan kashi. Banda fa yawan kisoshin nan da aka mai fa. Da Ali yana saman wayannan kwara biyu fa da nake magana ba. Mutane su iya fahimta. Kamar gajiya, thank you, gajiya.
Na yi manta.
Ina magana ta Autan Mamman. Mutane na ta abin nan ɗin yawan faɗuwa.
Ya kashe Hayyan Tarasa.
Ya bige Hayyan Tarasa na Sokoto sosai.
Shi Ali ba?
Daga dawowa sallah.
Eh, da dawowa sallah, damben naira dubu ɗari biyu Ya kashe Hayyan Tarasa.
Ya bige Hayan Tarasa nan Sokoto sosai. Sosai.
Wannan gaskiya ne.
Tabbas.
Eh, to Mun yi mantuwa.
Wannan gaskiya ne. To ka gani, to kaga jiya Autan Mamman wani da ya kira sai yana nuna mun bayanin cewa wai daɗewa da Dogon Dogo ya bai faɗi ba. Autan Mamman fa ba ta abinda na ce ya aje ba magana faɗuwa ko kisa kawai na tsaya ba. Na ce ba gaba ɗaya shekarar nan ba a yi ɗan dambe ƙwara ɗaya da ya dambe huɗu rana ɗaya har ya kisa biyu ciki ba. It's a record. Ba a taɓa ɗan dambe ba a tarihi tun da aka aza dambe har zuwa yau wanda gobe za a ɗaura mai aure ya je ya yi dambe kuma ya kisa.
Gaskiya.
Mutane su iya fahimta.
Shi rana guda ya kashe bakwai kuma ya kashe Shagon Aure.
Ko a ko a ko a Gwagwalada ya kisa biyu.
Ba so guda ya kisa biyu ɗaya rana ba. To ai shekaran jiya ma
Sha'aban ya bige shi, shi kuma ya zo ya ki bige Alaye da waye ni da rana ɗaya Gwagwalada.
Ya buge Inuwa.
So Inuwa da Alaye.
To.
Shekaran jiya ya bige Ɗan Khalifa.
Ya kashe Bare-bare.
Ya bige Bare-bare rana ɗaya kisa biyu. Mutane su iya fahimta, in mutum ya bayani ka rinka saurarawa.
Kwarai da gaske.
Eh, ya bige Shagon Aure tun gane ya bige bakwai.
Shamsu, to mun ji Mu je magana Alasan ga Bahagon 'Yan Sanda.
Mu je ga Alasan. Na'am. To Alasan. Alasan babba shi kashi abu ɗaya ne fa. Shi kashi abu ɗaya ne. Saboda abinda Alasan ya ci ya fi na Dogon Dogo.
Wannan gaskiya ne.
Amma me magana faɗuwa. Wanda ba dun da wannan yawan faɗuwa ba, Alasan ya fi Dogon Dogo. Saboda mi? Saboda Alasan yana yawan dambe ma. Misali. Yana yawan dambe.
Buhari.
Amma Dogon Dogo banda ma, more especially banda ma zuwan nan a Lagos.
To, Shamsu, bari mu duba kashe-kashen da Alasan ya yi kafin ma mu yi magana kashe-kashen da an kai mai, ko ba gaskiya ba. Mu fara Kano. Dawa dawa haka iya tunawa ya kasa Kano, tunda kayi kundi ne kai ya kamata in ba dama.
Ya bi shagon Audun Tunga.
Ya buge shagon Audun Tunga Kano.
Yawa, ya bige Alan Ali.
Ya buge Alan Ali Kano.
Ya buge shagon Abucin Gamba guda ba.
Ya buge shagon Abucin Gam.
Na'am, ya bige a Wurkilili ake ce mai ko?
Ya kashe Wurkilili.
Ya kashe Wurkilili, eh. Yawa, ya kashi Sha'aban.
Ya kashe Sha'aban.
Ya bige Bahagon Sha'aban.
kisa biyu. Ya kashe kuma Bahagon Sha'aban.
Yawa, ya bige ni waye ne?
Bari in riƙa ma aikin ga.
Autan Kudawa.
Ya kashe Autan Kudawa Kano, kuma ya kashe Autan Kudawa Katsina.
Sosai. A Sosai.
Kana tunawa?
Sosai, tabbas.
Kisa biyu kenan.
Ya buge Garkuwar Dutse biyu nan Kano.
Ya yi ma Garkuwar Dutse kisa biyu Kano, kuma ya tai Katsina ya kasai.
Ya mai ɗaya Katsina. Sosai.
Kana ji na da kyau?
Ya bige a
Ya buge shagon Boka, ya kashe Boka.
Ya buge Boka sosai.
To ka ji ma biyu ne ya ma garkuwar Dutse a Katsina.
Biyu ya ma Biyu ne?
Eh, kafin waga ta ya wata ta ya buge shi.
Ok, sosai sosai.
To.
Surely, surely.
Kana ji, ya kashe Boka, ya kashe shagon Boka.
Na'am. Na'am.
Ya kashe biyun Sama'ila don nan Kano.
Ya buge biyun Sama'ila, ya buge bakwai.
Ya buge bakwai.
Ta.
Ya kashe ɗan Tablet.
Ya buge dan tablet.
To ko baka ɗauki ɗan Tablet ɗan dambe ba ne? Ya kai dariya.
Na tablet ɗan dambe ne an buge shi, ai dole a sai shi kai.
mana To ba daurewa shi kashi dan Ya kashe shagon Jafaru.
Ya buge shagon Jafaru.
Ya kashe Dogon Sarka.
Ya buge Dogon Sarka sosai.
Ya kashe Sabon Gundumi.
Ya buge Sabon Dogon.
Kuma ya sake kashe Dogon Sarka Marabayyan.
Marabayyanya.
Ya yi ma Buhari shagon Yalo kisa guda.
Hudu.
Kisa guda Kano.
Kano ɗaya.
Ya yi mai biyu.
Maraba ya mai ɗaya Maragarya.
Maraba. Ya yi mai ɗaya Magarya Kitari.
Shine wai wani ke magana jiya, wai idan aka zo fa, wai in za a yi magana Alasan sai an ɗauko ba da shagon Yalo ya yi mai kisan ƙarshe. Na ce mutum ya yi ma kisa huɗu, kai mai kisa ɗaya.
Shansu, mu ci gaba da lissafin mu kafin mu.
To huɗu ya yi mai.
Eh.
Ya yi ma Buhari shagon Yalo wannan shekarar.
Ya kashe shagon Kosilaye.
Ya bi shagon Kosilaye.
A Sakkwato kisa guda yayi.
Sosai. Eh, ya bige Ilele garkuwar mai Ya bige shagon Kosila, ya bige Bahagon Tabara na Sokoto mana.
Tak. Ya kashe Ilele. Ya kashe Bahagon Tabara.
Ya bige Ilele garkuwar mai caji.
Ya buge Ilele, ya buge Dogon Sisko.
Ya buge Dogon Sisko, ba kisa da ya ma Dogon Sisko ba.
Wallahi ya kashe Dogon Sisko. Ko ka mace wai?
Ba Ya bige shi Maraba da Kano.
Yawwa. Ya buge shi Maraba. To wai. To shi ma yaron gafa ya kashe kashe.
Ba ni akwai ba abin da ke kira yanzu.
Ta.
Akwai abin da ke so ya zo min.
Ta.
Ok, tsaya.
Ya kashe garkuwar Yahaya Ya yi ma
Ya yi ma wata yan da biyu ai. Wata yan da kisa biyu.
To ya kashe garkuwar Yahaya Tarasa, ya kashe Usama Lagos.
Na'am. Ya buge Osama Lagos.
A Lagos.
Ni na san da wannan.
To ya ci ya ga dambe na festival, kuma habancin motar Sokoto fa ya ci gol.
Ah, Ya ci gol a festival.
Anya shan.
Sosai. Saboda Bahagon Alkansila ya hidda wannan.
Ya cancanci a kai Alasan na huɗu.
Alasan ba na huɗu ne ba gaskiya.
Anya ya cancanci a ce Alasan an na huɗu ga wanga aiki ne.
Alasan ba na huɗu ne ba. Alasan
Ya faci gold medal.
Tsaya ka ji, akwai matsala. Akwai matsala. Ni fa na mance da ya ci gold medal.
Ya ci gold medal wallahi.
To Alasan sai ya sauko tsaya.
Kuma duk waɗanga da ya jayayya da su a Mamman ɗaya abbe shiga damben festival ba.
Ka saurara ka ji. Kana ji na da kyau? Sa mai roshi na biyu ba a hankali ba.
Kuma na ɗaya ko?
Lalle lalle na ɗai na ɗai Alasan zai dawo ma.
To.
Alasan ya dawo na ɗai.
Wallahi tallahi cikin abin da yayi, in mun faɗi rabi, wallahi ba mu faɗi
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Alasan ne na ɗai. Wallahi a drama na manta gaba ɗaya da gold medal ɗin nan.
Ya ci gold medal wallahi.
Gaba ɗaya na manta da gold medal ɗin nan. Kuma a wannan competition ɗin gold medal, kakkamance akwai wani overconfidence da mutane suke da shi, more especially dan shi da Bahagon Alkansila, wanda ya ƙara ma Bahagon Alkansila na shi ya fidda shi daga nan ɗin.
Gaskiya.
Damben sarauta ma bari ne, kuma a damben sarauta kai semi final ne. Alasa ya dawo na ɗaya.
Ya Bahagon Alka Oje kisa uku.
Ya
Ya kashi Bahagon Alka Oje Kano.
Magana ta ɓaci.
Kisa biyu, kuma ya tai can ya buge shi ya rama a Maraba.
Eh sosai, ranar da suka yi dambe na farko da Dogon Dogo ba kisa, da yamma idan za ka iya tunawa, sai ya zo sai ya dambe da Bahagon Alka Oje. Bahagon Alka Oje ya bige shi, sati yana zagayowa ya rama.
To ka ji duk wannan kashe-kashen fa Alasan ya yi su cikin waga shekara
A Alasan ya dawo na ɗaya.
Ya kashi biyun Sama'ila.
Alasan ya dawo na ɗaya, komai ka janye.
Ko bai kashe biyun Sama'ila ba? Da Dogon ya Ya buge biyun Sama'ila.
Biyu ma Dogon Sisko, ya bige biyun Sama'ila. Sosai Aminu.
Amma dai ai duk da haka nan bai isa a ce ai abin da ya tauye Ali Kanin Bello ya koma baya shi ya tauye mu ba tsarin nan na Autan Mamman har yanzu
A. Ban yadda ba. Na canja. Wallahi na manta, idan da a ce na san da na manta, dan Allah, dan darajar manzon Allah, kuma ai mai afuwa kan hakan. Wallahi na manta.
Ka manta.
A je a duba me matsayin gold medal idan ma har gasa aka zo da jaruntaka yau.
Duk wanda kaga ya zo daga ƙasashe, duk wanda zai zo Olympic, World Games, duk wanda kaga ya zo, abu ɗayan nan ne yake buƙata. Duk wani abu da zaka ci bayan gold medal ɗin nan yake.
Baya ne yake, gaskiya.
Ya zo ya ci mota Sokoto.
Ya ci mota
Babu wanda ya ci competition biyu banda shi.
Motar da shi da ya ci competition biyu a wannan shekara.
Aminu, a yi haƙuri, Alasan shi ke na ɗaya wallahi. Duk wanda zai gaya ma wani abu ba haka ba, wallahi tallahi bai ma san me yake ba.
Idan aka duba su waɗancan guda uku da sun ka gabace shi, Autan Mamman, Dogon Dogo da Ali Kanan Bello, ba su shiga shi wannan competition na mota Sokoto ba. Ha ganin su kuma a yi musu adalci cewa dun ba su shiga ba ne shi yasa ba su ci ba?
Da ba su shiga baɗin, shi ya shiga, shi ya ci.
To.
Ko ka so ko ka ƙi, Alƙanan Bello ya ci damben sarauta, baya raka iya rashi. Ko ka so ko ka ƙi, Dogon Dogo ya ci damben Argungu da ala shi ma ya Alasan bai shiga ba damben Argungun.
Bai shiga ba.
Ali ya shiga. To don haka ga a jajjanye shi ma a gefe misali. Saboda a nan Sokoto ma a damben motar na yasa mai hidda. Sannan Alasan akwai dambaye waɗanda ya yi waɗanda ba a bige, duk da ba a bige shi ba, amma dai ba ƙananan dambaye ne ba waɗanda ka iya jinjina mai da haka.
Bai buge ba. Ya yi dambe da Yahayan Tarasa guda biyu babu kisa.
Sosai, ya yi dambe da Dogon Dogo biyu.
Ya yi dambe a ba biyu ba ne.
Hudu.
Ban san iyaka ba gaskiya.
Huɗu. Saboda Maraba an yi biyu, Kano an yi uku, wayannan su ne biyar.
To kuma an yi Lagos.
An yi Lagos shidda.
Haka zalika Alasan ya dambe da Garkuwar Cindo dambe kusan uku babu kisa. An yi Maraba, an yi Kano, kuma an yi Ogere.
Uku babu kisa. Sosai.
Shi ma wannan damben bai yi kisa ba. Haka zalika ya yi dambe da Bahagon Ali Kansila babba, shi ma wannan damben bai yi kisa ba.
Sosai, ya yi dambe da Garkuwar Kurma.
Ya yi dambe da Garkuwar Kurma Sokoto.
Ya yi dambe Ya yi dambe da Dogon Magaji, ya yi dambe da kuma Dogon Cisco still nan Sokoto, wanda kuma duk dai bai yi kisa ba.
Bai yi kisa ba, wannan gaskiya ne.
Wannan tabbas.
To ku yan kallo kuna da damar da za ku zaɓi ku yi naku ra'ayi. Misali wannan muna sharing idea ne, ku karu da mu, mu karu da ku. In akwai wata hujja wadda ta hita ka karhi wanda adda ita sai ya kawo, ba mu ce ba a hujjoji ba.
Ba mu ce ba. Ba mu ce ba wallahi.
Ko ba gaskiya ba?
Ai da man shi yasa ai kana ba da adalci.
Babu babu wata rigima,
Ko kira za ka yi a waya ka ce, "Al'amin, ni program nake son in yi, zan yi challenge akan kaza."
Eh, abinda Shagon Niga ya ce ina da wasu gyare-gyare da zan wa Shagon Niga.
Kana da dama. Sosai, sai ka zo ka warware. Amma lalle ni dai na tabbatar ya ci damben mota Sokoto, ya ci gold medal.
Ya ci gold medal.
Dan Allah, dan girman Allah, sai a kawo wanda ya wannan.
Tsaya ka ji. Ba Tsaya.
Ni shine issue. Mu kawo wanda suka buge shi.
Ya kai final damben gwamna.
Ya kai final damben gwamna.
Shagon Audun Tunga ya kashe shi.
Ya bige shi.
Final uku, shi ɗaya buga final uku wannan shekara.
Shi ɗaya buga final uku.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Ya ci biyu, an ka buge shi guda. Wannan shine
To al'umma a yi hankuri. Jiya ɗan adam ajizi ne, jiya ka yi min magana ka ce min ana iya zuwa yau in canza. Ni ce ina ba zan canza ba.
Kace ba za ka canza ba, eh.
Wallahi na mance da festival ɗin nan, ni shi ne ma babban abin da ma nake son in gaya ma.
Kuma na ƙasa ne fa, ba na jiha.
Na ƙasa ne gaba ɗaya ai, shi ne dalili ai, shi ne issue.
National Sport Festival ne.
Ali Kanan Bello bai ciwo ba. Dogon Dogo bai ciwo ba.
Bai ciwo ba.
Su ne da ma A watan Mamman bai ma je ba.
Kuma duk sun shiga wannan
Alasan ya je ya ci. Kuma ajin masu nauyi.
Ajin masu nauyi ne.
To da haka ni dai wannan magana ta, amma ya kamata mu ɗauko su ma waɗanda suka buge shi.
Eh, to za mu ɗauko waɗanda sun ka buge Alasan a wannan shekara. Mutum na farko da ya fara buge Alasan shine Shagon Auren Tunga a damben mota Na final.
Shagon Auren Tunga ne. Sosai, final.
Haka zalika Dogon Dogo ya buge shi, Maraba ya buge shi daidai.
Wannan ne ya fara da aka bige shi, da tun da Shagon Auren Tunga bige shi bai faɗi ba, sai Bahagon Alka Oji Sosai.
sai ya buge shi. Sai Kaga huɗu kenan.
Dogon Dogo ya mai biyu. Na'am, sai Sangon.
Sai Sangon.
Sai Bahar Shagon Yalo dan su.
To kisa biyar an kai ma.
Shidda.
Eh, Abban Alka Oji shi ya fara buge shi ba Shagon To kisa shidda an kai mai a wannan shekara.
Bahagon Alka Oji. Eh, ba ma Shagon Auren Tunga ba. Kisa shidda aka ma Alasan
So da wannan kuma Shansu, ina ganin nan za mu dasa aya. Gobe za mu yi magana akan Dogon Bahagon Zayyanu, mu ɗauko a yi kullun shi ma. Yau da 'yan Jamus guda biyu sun mun kai tattauna akan su, saboda misali kusan in ce ba su babu wanda ya zo kusa gare su.
Wato abin da ya sa ni dan ƙara bayanin shine dogo gaba ɗaya wannan lokacin da ka gani Dogon Isa ya ci medal ko a festival. To idan ka janye Dogon Isa, banda Dogon Dogo, babu wanda ya kai koda final ne in ba Shagon Auren Tunga ba misali.
Gaskiya ne.
Shagon Auren Tunga da ya kai final wannan guda ɗin ya ci, babu kuma inda ya sake, babu wani abu da ya sake yi. Don damben sarauta ma kai ka sani janye ma Alasan ya yi.
Kai ma ita ma wannan Keja ce kaka gani?
Ka iya tunawa. A'a, wannan waya ce wallahi. Ai tun kayan ai dan sai kana ji na da kyau. Ka za ka tayin ida ne ai.
Na barka.
Wani zai ga cewa a ai dalili za ka ji
Shansu. Akwai mantuwa tana da matsala. Alasan fa ya kai tsakanin final da semi final a damben mashin na mai aiki da haske.
Yanzu in ko shi
Final shi yanzu haka shina iya buge Bahagon Ali Kansila ƙarami ko Bahagon Ali Kansila shi kasai.
To yanzu ani ne magana ta ƙare.
Final ya kai final da shi da Jiniyo.
Sosai.
Kuma ni na san Jiniyo.
Janye mai zai.
Jiniyo janye mai.
To da haka yanzu ne magana dai Alasan gaba ɗaya shekarar nan ba irin shi.
Final huɗu da ya kai.
Babu irin Alasan da haka ji. Akwai bayanin da ke sannan ne. Dogon Dogo da ya kai final damben sarauta. Ya kai final a damben Argungu ya ci. Dole mu yi magana shi. Shagon Auren Tunga ya ci damben a wannan damben na gwamna. Ina so ne akwai abin da nake so mutane su fahimta.
Haka.
Wani zai iya cewa 'yan Gurmaɗa ba a sanyo su da yawa ba. Muna magana akan ƙoƙarin da mutum ya ne a shekara.
Gaskiya ne.
Ƙoƙari kuma na mutum bai tafiya kai tsaye ga bige a'a. Wannan abubuwan da za a ce wane ya yi an ci an yi gasa ya ci. Duk duniya duk wata wasa da ka sani akan haka ne take.
Gobe za mu Gobe za mu yi magana kan Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Isa da kuma shi Sangwam na Ka'oje.
Ƙwallon ƙafa da komai.
Mu duba Da Dogon Bahagon Zayyanu ne ce, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Isa, Sangwam na Ka'oje, duka za mu yi magana su.
Da Dogon Bahagon Zayyanu.
Mu ga su kuma wace rawa sun ka taka a wannan shekara sai.